Hankula sun kwanta a Nepal bayan da mace ta farko da aka naɗa Firayim Minista ta karɓi ragamar aiki. Amurka da wasu ƙasashen Larabawa sun kiran kawo ƙarshen tashin hankali a Sudan. Belarus ta kori fursunonin siyasa da ta sauko daga gidan yari. Mutane fiye da 100,000 suka danda zuwa tsakiyar birnin London a yau Asabar a zanga-zangar da wani ɗan fafutuka mai ra'ayin riƙau Tommy Robinson ya jagoranta domin adawa da ƙaruwar 'yanci rani a Birtaniya. Yayin da shugaban jam'iyyar UK Reform Nigel Farage ke ƙara samun tagomashi a kuri'ar jin ra'ayin jama'a. Robinson mai shekaru 42, wanda cikakken sunansa shine Stephen Exley, ya bayyana taron da cewa shine gangami mafi girma na 'yancin faɗin albarkacin baki a Birtaniya. Waɗanda suka halarci gangamin na ɗauke da tutar Birtaniya da suka tattake daga gadar Westminster zuwa Downing Street, inda fitattun mutane daga Turai da arewacin Amurka suka gabatar da jawabai. A waje guda kuma an gudanar da wani gangamin daura da wannan ƙarƙashin jagorancin wata 'yar jam'iyyar Labour Diane Abbott ta masu adawa da taron. An baza 'yan sanda kimanin 1,000 domin tabbatar da doka da oda da kaucewa arangama a yayin gangamin guda biyu. Hankula sun kwanta a Kathmandu, babban birnin ƙasar Nepal, bayan da firaministan da aka naɗa ta riƙon ƙwarya kuma mace ta farko kuma tsohuwar mai shari'a Sushila Karki ta kama aiki. Wannan da ya biyo bayan kwanaki na mummunar zanga-zanga kan cin hanci da rashawa da yawa ƙasar katutu. An sassauta dokar takaita zirga-zirgar jama'a da ababen hawa a birnin tare da rage yawan jami'an tsaro da aka baza kan tituna. Matasa ne da suka jagoranci zanga-zangar kan adawa da cin hanci a tsakanin jami'an gwamnati wadda ta bazu a faɗin ƙasar a farkon wannan makon. Shugaban ƙasar Ram Chandra Paudel ya rusa majalisar dokoki ya kuma sanar da ranar 5 ga watan Maris na shekara mai zuwa domin gudanar da sabon zaɓe bisa shawarar sabuwar Prime Minister, a cewar sanarwa daga ofishin shugaban ƙasar. Amurka da ƙasar Saudiya da haɗe da daular Larabawa da kuma Masar sun gabatar da wata shawara, wato wata sanarwar haɗin gwiwa, da suka buƙaci tsagaita wuta na watanni 3 a Sudan domin kaiwa al'umma taimakon jin ƙai, kana daga bisani ya ci yarjejeniya ta dindindin. Ministocin harkokin wajen ƙasashen huɗu sun gabatar da jadawalin kawo ƙarshen rikicin a ƙasar ta arewa maso gabashin Afirka. Haka kuma sun bayar da shawarar kafa gwamnatin wucin gadi na watanni 9 domin shirya mai da ƙasar kan mulkin farar hula. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamman fursunonin siyasa da Belarus ta sako daga gidan yari bisa shiga tsakani da Amurka ta yi a wannan makon. Ƙasar ta Belarus ta tilasta musu barin ƙasar, a cewar Svetlana Tikhanovskaya, jagorar 'yan adawa. A ranar Alhamis ta gabata ce Minsk ta sako fursunoni 52 ƙarƙashin yarjejeniya da Amurka na ɗage takunkumi kan kamfanin jiragen sama na ƙasar ta Belarus. An sanar da sakin fursunonin ne bayan da fadar White House ta bayyana ganawa tsakanin jakadan Amurka John Coale da shugaban kama karya na Belarus Alexander Lukashenko. Fursunonin, waɗanda suka haɗa da wani ma'aikacin ƙungiyar tarayyar Turai, an tura su zuwa ƙasar Lithuania. Haɗura mabambanta na jiragen ruwa da suka auku a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a wannan makon sun yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 193, a cewar hukumomin ƙasar. Haɗarin sun auku ne a arewa maso yammacin ƙasar a kuma tazarar kilomita 150 da juna. Ɗaya daga cikin jirgin ruwan na ɗauke da fasinjoji kusan 500 yayin da ya kife a ruwan bayan kama da wuta a lokacin da yake kan hanyarsa a kogin Congo kusa da ƙauyen Malange, a cewar ma'aikatar kula da walwala da jin daɗin al'umma. Ma'aikatar ta ce an ceto mutane 209 yayin da 146 suka ɓace, har yanzu ba a gano su ba. A ranar Laraba ma wani jirgin ruwan ya nitse da wato da ya nitse ya janyo mutuwar mutane 186, yawancinsu ɗalibai, kamar da kamfanin wato kamar da kafofin yaɗa labarai na Congo suka ruwaito. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu. Sai kuma da aka ce shirye-shiryenmu da za su biyo baya.
DW ra'ayin malamai.
Harin da Isra'ila ta kai kan wasu shugabannin ƙungiyar Hamas a birnin Doha na ƙasar Qatar a cikin makon nan ya haifar da cece-kuce daga ɓangarori daban-daban. Masana da dama sun nuna damuwa kan yadda hakan ka iya dagula ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza. Shin wace hanya za a bi domin daƙile yaɗuwar rikicin zuwa ƙasashen da ke shiga tsakani kamar Qatar, wace ta daɗe tana bayar da gudunmawa a ƙoƙarin samar da zaman lafiya? Wannan shine batun da za mu tattauna a shirinmu na ra'ayin malamai.
Tumadilla, domin tattauna wannan muhawara mai matuƙar muhimmanci da ke ɗaukar hankali a wannan mako, muna tare da Nabil Ibrahim Kademi, mazaunin Doha, babban birnin ƙasar Qatar, inda nan ne hankalin duniya ya karkata a baya-bayan nan sakamakon halin da ake ciki. Muna kuma tare da Dr. Yusuf Aliyu Harande, malami a Jami'ar Indiana da ke Pennsylvania a ƙasar Amurka. Akwai Irbat Ibrahim, masanin tsaro da harkar diplomasiya da ke ƙasar Ghana. Akwai kuma Dr. Gad Shamaki Peter, mai fafutukar tabbatar da adalci ne da wanzar da zaman lafiya a jihar Plateau da ke Najeriya. Muna kuma tare da Abdulrahman Hassan a nan ɗakinmu na gabatar da wannan shiri yanzu haka. Malamai, muna muku barka da shigowa a cikin wannan shiri.
Barka ka.
To idan za mu fara da kai Nabil, me wannan hari yake nufi ga matsayar Qatar?
Mahukuntan Qatar suna kallon kamar an musu me ake cewa ciniki gaba tsada baya. Kamar ka dubi matsaya da suka fitar ta tattauna ta bakin mai watsa labaransu, ya ce su dai dama ba san ransu bane, ba da son zuciyarsu suka zaunar da Hamas a Doha ba. Matsaya ce wadda su Amurka suka nema da su Isra'ila suka nema akan a zauna a buɗe ofishi a nan na hudar jakadanci wanda za a zama zai zama mahanga ko kuma wata ƙofa ce da ake tattaunawa da su. Bayan haka kuma ana zaune zaman shirin tattauna yiwuwar tsagaita wuta na ƙarshe, sai aka tashi da wannan tagwayen hare-hare. So yanzu dai harkokin tsaro a cikin birnin Doha sun tsananta, manya-manyan wasu tituna an rufe su kuma an tsananta bincike.
Ko kuma za a iya cewa zaman lafiyar Qatar yanzu yana cikin hatsari kenan bayan wannan hari da ana masa ganin kamar ba zata?
Eh, gaskiya a iya cewa buri yayi kama da mutum, saboda idan ka duba sama tattaunawa da shi ambasadan, ma'ana ambasadan Isra'ila ya Amurka jiya, ya ce idan ma ba su same su, ba su cimma burinsu ba a wannan karan, za su ƙara cimma a wani karo. To kaga wannan ita mahukuntan Qatar suna kallon abun a matsayin threat ne.
Wato
wanda aka ba da shi barazana ce aka ba da ita cewa za a iya sakewa.
Na'am, ke da muka je ga Dr. Yusuf Aliyu Harande, Amerika tana da wato sansanin soji mafi girma a yankin Gabas Tsakiya wanda ke nan cikin Qatar. Babban alamar tambaya tun bayan wannan hari shine yadda ake ta cece ku ce Amerika ta san da za a kai wannan harin ko bata sani ba, saboda ana ganin babu yadda za a yi a kai wannan harin ba tare da masaniyarta ba.
To idan aka zauna aka duba, Malam Abdulrahim, za ga cewar a wannan hari kusan za a iya cewa Amurka ma ita ta jagorance shi. Menene dalili kuwa? Ai ma'aikatar tsaron Amurka ta faɗi cewar za a kai hari, amma dai ba a faɗi yaushe ba. Wanda kuma kaga a rahotanni na tsaro wanda ba za a iya bayyana su ba, za a ɓoye waɗannan abubuwa. To amma daga bisani bayan sun ba da wannan sanarwar, sai kuma gashi ba a wuce sa'o'i kaɗan ba sai aka ga wannan hari ya fita. Kuma idan ka zauna ka duba wannan ta ma'aunin mahanga, za ka ga cewar ai lokacin da aka kai hari a Iran, ai Amurka ta ce dama shugaban kasa Donald Trump ya ce za a kai hari, za a kai hari, amma yaushe ba bai faɗa ba. Ya ce za dai su kai wani hari. To kuma sai gashi aka zo aka kai wannan hari cikin dare wanda babu wanda ya san da za a kai harin, sai aka ga kawai ya faru. To ko wannan ina mai tabbatar maka da cewar idan mutum ya zauna ya kalli abin ta mahangar tsaro da ai hurɗayya ta ƙasashe, za a ga cewar Amurka tana da hannu dumu-dumu.
A cikin wannan. Kuma wannan yana ƙara nuna cewar wannan abun ba wai ita a Hamas ne kaɗai ko a ce Falasɗinawa wannan abun zai shafa ba, to abu ne wanda an fara shi a gurin a ainihin ita Falasɗin, to ba a san iya inda zai tsaya ba, tunda yanzu har gashi babbar ƙawar Amurka ita kanta wannan abin ya fara shafarta, wanda za a ga cewar ai ita ƙasar Qatar kusan ita ce babbar ƙawa wajen ajiye sansanin jami'an tsaron Amurka a cikin yankin wannan ƙasashe da suka hada na ƙasa daular Larabawa. To amma kuma a ce abu ya kai gare ta, to me za a tunanin zai faru kenan daga bisani?
To amma dakta, kamar yaya makomar dangantakar kenan?
A wata dangantaka ce wadda za a ce dama tun farko ba wai dangantaka ce ta tsakani da Allah ba, dangantaka ce ta ba ni tuwo in baka manda. Tun da mene za ka ga cewar ko kyautar da suka yi mishi kwanakin baya shi a matsayin shi na shugaban kasa, ai kaga ta ja cece ku ce. To ba dangantaka ce ta tsakani da Allah ba, kuma gaskiya za ta zo ta bayyana, wanda za a kai matakin da ko da suna ɓoye-ɓoye yanzu ba sa son su furta kausasan kalamai akan ƙasar Amurka, to za a kai matakin da dole dole sai sun fito sun yi kausasan kalamai. Tun da mene, ai idan ka ɗauki ita Isra'ila, Isra'ila ƙwara nawa take? Isra'ila fa in yanzu ƙasa irin Egypt ta yi wani kukan kura, yanzu nan za ta murƙushe ta a maida ta kaman filin wasan ƙwallo. Amma a ce wai har yanzu wai an kai Isra'ila ce za ta kai hari ga Iran ko kuma ta kai hari ga Qatar? Ai magana ce ta mutum ma ya zauna ya karanta siyasar duniya ya fahimci cewar akwai renin hankali ciki da Amurka take ma ƙasashen duniya, wanda kuma babu yanda za a yi a ce manya-manyan ƙasashe ma da suke yankin ainihin daular Larabawa ba su da wata masaniya dangane da wannan hari. Ni ina da tabbacin cewar idan aka bincika za a gano cewar ai ba Amurka kaɗai take yin abu a cikin ƙasashen daular Larabawa ba.
To Abdurrahman Hassan, wai me yasa har yanzu an gaza samun ƙasar da za ta nuna wa ita Isra'ila yatsa, tunda dama ana ganin ita Amerika ce kaɗai za ta iya ja mata layi?
A kowa ya riga ya sani cewa bayan yaƙin duniya na biyu, ƙasashen duniya sun tattari gaba ɗaya da amannansa suka zamna. Suka zauna suka tsara dokoki don guje mai irin abin da aka yi a baya. Kowanne daga cikinsu kuma ya yi amanna akan abin da aka tsara. Ina ganin ba kai hari ba kan wata ƙasa. Yau ko da wani ya hita ya shiga wani ofishi na jakadanci na wata ƙasa, to ko neman shi kake ya tsira, saboda in ka shiga can ka taka doka. Barantana haka ɗoki makami ka je wata ƙasa ka kai hari.
Wannan hari na baya-bayan nan a Qatar shine hari na 10 da Isra'ila ta kai a nan yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ake ganin ba za ta iya kai su a baya ba ba tare da wani ɗaurin gindi ba. Kamar me ya bata wannan damar kake gani?
Abdurrahim, a dawo kan dokoki. A yi mana ahuwa, amma ba na ganin amfanin irin role ɗin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya take takawa a yanzu.
Me yasa kace haka?
Saboda ta kasa warware rikicin, ta kasa ɗaukar mataki wanda ya kai hari kan wani ga abin da za a mai. Bayan sanarwa kaga abin da suke yi, ba za su iya magance wannan matsala ba.
Wani irin mataki kake tsammanin ya kamata a ce ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauka kan Isra'ila?
Mataki shine a yi amfani da abin da aka tsaida na dokoki, kowa ya kiyaye 'yancin wata ƙasa.
To za mu je ga Dr. Gad Shamaki Peter. Ita Isra'ila kullum tana ganin tana kare kanta ne, watakila wannan ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa hukunta ta. Yaya kai fahimtar ka akan wannan? Dr. Gad Shamaki, muna tare? To, Dakta baya ji mu, za mu je ga Dr. Irbad Ibrahim daga Ghana. Malam Ibrahim, yaya kake kallon wannan batu na gaza hukunta Isra'ila kan dukkan waɗannan abubuwa da take da ake ganin tana keta dokokin ƙasa da ƙasa?
Ita daula na Isra'il ta yi babban kuskure da wanga matakin da ta ɗauka, domin ita tun fil azal tana ga saboda kiyayewa da Amurka ke bata za ta iya cin karinta ba babbaka. Amma abin da ya gudana wannan sati yana da tasiri na diplomasiya.
Aka kuma yake da tasiri kan fannin tsaro a kanta ita da kanta Israel. Domin ita Israel ta zama abin kyama duniya baki ɗaya. Ƙasashen da da za ga kamar suna marhabi da Israel, za ka ga ana kyamanta. Inda je a buga ƙwallon ƙafa, wasu su ce ba su son Israel ta sharaka. Inda je a yi military exhibition, ce su ce ba sa so. Nan kuma cikin wannan wata wasu manyan ƙasashe kamar Faransa sun yi hannun riga da Israel, sun ce za su yi itirafi da Filistini cewa ita kuma daula ne. Saboda shi ban san wanda ya ba su wannan shawara ba. A Turanci an ce global isolation da Israel ke fuskanta yanzu abin zai yi danko ya kuma bar yau ma an da ka fita ma da passportin Israel, wataƙila ɓoyewa za ka yi domin ka zama abin kyama ma duniya baki ɗaya. Fanni na biyu, ita Israel tana kuskure cewa da kashe shugabannin kungiyoyi makamancin aka za ta cimma guri. Ta kashe Hassan Nasrallah, Hezbollah har wa yau suna nan. An kashe Ismail Haniya, Hamas suna nan. To ta kaya za ku ce za an kashe Khalilu Alhayya daga Qatar, shine number one da suka so su kashe wannan hari da suka kai? Saboda shi su dawo da rakiyan wannan, a zauna a yi sulhu a sasanta kan da Israel ke da inci ta yi zama aminci a wannan bigiri na duniya, haka kuma Falistinawa suke da wannan inci.
Dr. Gad Shamaki, idan kana jin mu, shin me yasa yawanci ana ganin kamar Isra'ila abubuwan da take yi yana wuce gona da iri, alhali ita kuma tana ganin tana kare kanta ne? To, Dr. Gad ya sake suɓuce mana, za mu koma ga Nabil Ibrahim. Kaji abin da Irbad ya faɗa. Wace dama ta rage wa Qatar, musamman yadda ita Isra'ila ta ce ba gudu ba ja da bayan, muddin ta ci gaba da ba ta mafaka to za ta ci gaba da kai mata farmaki?
Yanzu Malam Abdulrahim, shine su mahukuntan Qatar sun tabbatar da duniya cewa ba za su janye daga matakai ko kuma gudunmawa da suke bayarwa ba na wanzar da zaman lafiya a nan Gabas ta Tsakiya. Sai dai akwai sharaɗaɗɗuka da suka gindaya yau kenan da safe da suka fitar da bayani cewa sai an tabbatar musu da zaman lafiya da kuma salama a cikin akan hare-haren da Isra'ila take kaiwa, ya zama kowa ya zai zo Doha ya zauna cikin salama, a zauna a tattauna a tashi. Suna son Amurka ta ba su wannan tabbaci cewa akwai wannan. Na biyu kuma suna nan tsaye suke kai da fata har sai an cimma mafita manufar da aka sa tun daga fari, shine mai da kowane wanda aka tsare gidajensu lafiya da kuma wanzar da tsagaita wuta na dindindin. Shine kuma sharaɗi na uku shine da kuma samar da ƙasar Falasɗinu ta kansu. Amma dai kuma idan ka duba, muka koma baya muka yi duba da kyau, shine kamar maganar da shi dakta ya a baya. Akwai gudunmawa da yawa ina kowa in yi duba abin cikin hankali da wasu ƙasashe ba za a kira su bara gurbi ba, sai dai a ce wataƙila ba su da cas ko as a kan abin da ya faru da suka bayar wurin faruwar wannan har-haren. Saboda wani mai fashin baki a nan Doha ya ba da nasa misalan, ya ce Doha ce take ɗauke da sansanin sojoji mafi girma a nan Gabas ta Tsakiya na Amurka. Ba zai yiwu ba a ce jirage na yaƙi su tashi daga Isra'ila su taso su zo har Doha su kawo hari, ko da dai ba su gansu tun kafin su shigo sansanin sararin samaniyar ta nan Qatar ba. To ya kamata a ce duk kayayyakin aikin da suke da shi a nan Al-Udeid. Al-Udeid duka kilomita 42 daga shi birnin Doha, tsakiyar gari. Wanda kuma a nan cikin birnin Doha Amurkan tana da ofisoshi daban-daban inda take zaunar da mayakanta, wanda yake abu ne a bayyane. Ya kyauta a ce sun sani, wanda yake ma kuma tabbas ne sun sani, dole na'urorinsu sun nuna musu wannan jirage da za su kawo hari. Sai dai kawai kowa ana cin ɓaure an ce ba a duba cikin shi. Kowa ya san Isra'ila kawai wani sansani ne ko kuma a ce wani military base ne na Amurka kawai da take amfani da shi wurin gudanar da wasu ayyukokinta masu datti, saboda sai duk surutun duniya ya koma kancan.
Na'am.